Yayin da ake ci gaba da hasashe kan haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya, manyan 'yan siyasa sun gana a birnin tarayya Abuja. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya gana da Manjo Hamza Al-Mustapha da shugaban jam'iyyar SDP da jigon PDP. Rahotanni sun tabbatar da ganawar ba ta rasa nasaba da halin da ƙasa ke ciki da kuma shirye-shiryen jam'iyyun adawa kan zaɓen 2027. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya yi wata ganawa ta musamman da shugaban jam'iyyar SDP. Tsohon gwamnan ya gana da tsohon dogarin marigayi Sani Abacha, Manjo Hamza Al-Mustapha da kuma jigon PDP Segun Showunmi. Jam'iyyun adawa na haɗaka kan zaɓen 2027. Shugaban ƙungiyar 'yan adawa NOM, Otunba Segun Showunmi, shi ya tabbatar da hakan a shafinsa na X a ranar Talata, 7 ga watan Janairun 2025. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ta hasashen jam'iyyun adawa na shirye-shirye mai ƙarfi domin tunkarar zaɓen 2027. Mafi yawan masu neman haɗakar na kokawa kan salon mulkin Shugaba Bola Tinubu da suke ganin ya gaza bayan jefa al'umma cikin halin ƙunci da ya yi. Daga cikin waɗanda ake hasashen za su yi haɗakar da ke gaba-gaba akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a PDP Atiku Abubakar da na LP Peter Obi. Sai dai jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi fatali da maganar, ya ce babu wata yarjejeniya da suka yi musamman kan karɓa-karɓa. El-Rufa'i ya gana da Al-Mustapha da jigon PDP. Wani babba a PDP, Otunba Segun Showunmi, ya ce sun yi ganawar domin gaisawa da kuma tattaunawa musamman kan halin da ƙasa ke ciki. Segun ya ce yayin ganawar sun yi duba kan ƙarfin jam'iyyun adawa musamman game da zaɓen 2027 da ke tafe. Wannan ganawa ta sake rura wuta kan zargin da ake yi cewa El-Rufa'i yana ƙoƙarin barin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Dole ne a tashi da wuri. Shugaban jam'iyyar SDP, Girma Shehu Gabam, ya kira taro na musamman da Nasir El-Rufa'i da Manjo Hamza Al-Mustapha da Otunba Segun Showunmi. An shirya wannan taro ne domin gaisawa da tattaunawa kan halin da ake ciki a ɓangaren adawa da ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya, a cewar Otunba Segun Showunmi.